الحديث السادس عشر، حديث نقوم شاشدة. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. رواه مسلم، رواه البخاري. Wannan an karɓo daga Abu Hurairah, ya ce anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya ce da annabi zira da mutum tabbata gare shi, la ta ya ce ausini, kai mun wasiya. Abinda ake nufi da wasiya, wata kalma takaitacciya da zan daɗe ina amfani da ita a cikin rayuwata ta duniya, jumlatacciyar kalma karama mai kuma faɗin ma'ana wadda za ta tsora ni akan tafarki madaidaici. Da yake yi mun wasiya, amma nan ga annabi zai rubuta masa littafi guda. Qala, sai ya ce da shi: la taghdab, kar kai fushi. Faraddada miraran, sai yayi ta maimaita buƙatar sa ta dazu, ausini, annabi na cewa la taghdab, yana cewa ausini, annabi na cewa la taghdab. Haka dai annabi ya tsaya bai ce komai ba, ya ƙyale shi bi sifatin mujmala, yayi masa wasiki a jumulce. To da aka ce la taghdab, kada ka yi fushi, wai zai iya aiki da wannan hadisi? Kada ka yi fushi, in ka fassara shi a cewa kada ka yi fushi, ai fushi ba ikon ka ba ne ba, ba zuwa yake ba, baka san ma ya zo ba. Ka duba fa, annabin Allah aka bashi at-taura, aka bashi littafin at-taura, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Da aka bashi aka ce fa khuzha bi quwwatin wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasikin. Riƙe da ƙarfi, amma da ya je samu kansa a cikin fushi me yayi? Walamma raja Musa ila qaumihi ghadbana asifan qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di a'ajiltum amra rabbikum wa alqa al alwaha. Yaje fadda a sauran gaba ɗaya. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi qala ibn umma inna al qawma istad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tusmit bi al a'da wa la taj'alni ma'a al qawmi adh-dhalimin. Yaje fadda a sauran, ya ɗauke ta ko sai da ya huce. Walamma sakata an Musa al-ghadab akhadha al-alwaha. Yayin da ya huce sai ya ɗauki asara. To ya zaka yi ba za ka yi fushi ba? Da annabi sai la ta gaba kenan, me yake nufi? Kar ka yi fushi ko kuma me? Ai ba za ka ce ba ni ba zan yi fushi ba, ba zan yiwu ba a hana ta abin da baya yiwuwa. Sai dai a ce la ta gaba ma'ana guda biyu ce. Waɗansu suka ce ma'ana da za mu iya bayarwa wajen la ta gaba, ma'ana ka siffanta da halaye na gari, kamar karamci, kamar afuwa, kamar yawan haƙuri, kamar yawan kyauta, kar ka zanto marowaci, kamar juriya, jarintaka. To idan ka siffanta da wannan siffofin, su ne za su taimaka maka su rinka rage maka yawan fushi. In ba ka da su ko dole ka yi fushi. Domin idan ka zanto marowaci, da an tambaye ka wani abu, wannan tambayar ma sai ta saka mai. Amma idan kai mai karamci ne fa, ka ga ba za ka fushi ba. Idan ka zanto mai afuwa, sai aka yi maka ba daidai ba, afuwar nan za ta sa ba za ka yi fushi ba. Amma in baka da afuwa fa, kana son sai ka ɗauki fansa. Saboda haka da annabi ya ce la taghdab, kamar yana nufin ka siffanta da ɗabi'u na gari, irin ɗabi'un da suke rage fushi. Amma cewa kada ka yi fushi, wannan ai ba za a ce maka haka ba, dan ba ƙarƙashin ikon kai ke ba. A cikin shari'ar musulunci kuwa babu yanda za a kawo at-taklif bima la yutaq, domin annabi ya riga ya roƙa mana kamar da aka saukar a ƙarshen suratul baqara: la tu'akhidhna in nasina aw akhtana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Kaka dora mana abin da ba mu da iko. To da haka waɗansu suka ba da wannan ma'ana a matsayin ma'anan farko. Ma'ana ta biyu suka ce la taghdab, abin da ake nufi la ta'mal bi muqtadal ghadabi, kar ka yi aiki da fushi in fushi ya zo maka. Abinda ake nufi kenan. Fushin zai iya zuwa, ba ka iya hana shi zuwa ba, amma idan ya zo kar ka yi me? Kar ka zartar da hukunci kana cikin fushi. Kar ka yi aiki da fushi, kar ka zartar da hukunci kana cikin bacin rai. Domin idan fushi yayi yawa, kila ka zo ka ce matar ka sake ta saki uku, daga baya ka zo kana ta bin malamai kuma fatawa. Mutum yana cewa shi ne saki matarsa saki uku, to kuma amma lokacin yana cikin fushi, to yanzu ya za a yi? A ce a ai hatta tanki hazaujan gaira.
Ya sake zuwa na a faɗa masa, ya sake zuwa, har sai ya zo wani malami ya ce eh to akwai dai maganganu guda biyu. Ce yawwa, tunda da akwai maganganu guda biyu, tunda akwai maganganu guda biyu a faɗa masa. Da baka yi fushi ba dama baka jefa kanka cikin wannan matsalar ba da zaka yi ta yawo kana abin nan. Saboda haka la taghdab ma'ana la ta'mal bi muqtada al-ghadabi, kar ka yi aiki, wato kar ka yi aiki da abin da fushi ya haifar maka. Duk abin da fushi ya jawo ya ba ya shawarce ka kai, kar ka yi aiki da wannan abin, ka nisance shi, ka zanto mai haƙuri mai juriya. To wannan nasiha ta annabi, wannan wasiya ta shafi dukkan dangogi na alkhairi. Kamar yadda malamai suka ce wannan yana cikin jawami'ul kalim da aka bai wa annabi. Jumla guda ɗaya amma za ta ɗauki ma'ana mai dogon yawa, domin za ta shiga cikin kowane ɓangare na rayuwa. Domin fushi na iya sa ka yi abu ba dan Allah ba, ka yi aikinka domin fushi, sai ya zanto ko baka samu lada ba wajen Allah. Wani ya ɓata maka rai, wani ya zage ka, wani ya faɗa maka je maganganu, ka tashi kai maka keta mutuncinsa. Akwai lokacin da kana wa'azi wani zai faɗi bakar magana a kanka, sai ka mayar da dandalin wa'azi wajen mayar masa da martani don huce fushin da ya sa maka, sai zanto baka samu ladan wannan abun ba. Amma idan kuskure yayi na ilimi sai ka hakura, sai bayan kwana 7 ka huce da zagin da aka yi maka, sai ka ɗauki wannan kuskuren kaɗai sai ka kawo gyara a ciki, ka faɗi dalilin ka sai a wuce. Amma mutuncinka da aka taba sai ka hakura ka ƙyale. Amma idan mutum ya maka sharri ya ce kai mai kaza ne, kai ma sai ka zo ka nemo tarihinsa, ka ce yo malamin da tarihi ma ya nuna yana kaza, yanzu shikenan kun zama yan dambe kai da shi, sauran jama'a yan kallo. To saboda haka kullun kar ka yi aiki da fushi. An ruwaito daga Ali bin Abi Talib wata rana ya fita wajen yaki, ya ɗauki takobi ya fuskanci wani kafiri ga dangadan zai kin masa, sai wannan kafirin ya tofa masa yawo. Sai Ali bin Abi Talib ya fasa kashe shi, ya ja baya ya bashi waje. Sai abin ya bai wannan kafirin mamaki, ya ce Abul Hasan, da ka biyo ni kamar zaka kashe, ga shi ka samu daman ka kashe, na bazan tofa maka yawo sai ka fasa. Yace eh, lokacin da na taho karan farko na zo ne da niyyar zan yake ka dan kai kafiri ne, dan ɗaukar kalmar Allah in gama da kai musulunci ya ci gaba. Amma da ka tofa mun yawo sai na ji haushi, sai na ji tsoron kar in kashe ka dan ka tofa mun yawo ba dan kasancewar ka kafiri ba, da haka sai na fasa. To kaga yana jin tsoron yayi fushi dan kansa, sai dai yayi fushi dan addini. A nan gurin kaga fushin da annabi ke hanawa shine fushi dan kanka. Kar kai fushi dan ba da kariya ga kanka ko ba da kariya ga wani dan uwanka ko ƴan gidanku da aka keta mutuncin su, ko kar kai fushi dan wannan. Kai fushi idan an keta mutuncin addini, shi ma ta hanyar da shari'a ta ce. Shine ma'anar la taghdab.